Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar kyau kashi na biyu na marubuciya Naina Kedi. Sanye yake cikin ƙananan kaya, T-shirt fara da wando crazy jeans ash kala, kansa ba hula, kunnensa ɗaya mana da ɗan kunnen barima irin wanda maza suke sakawa na gayu. Shi ɗan cikakken gaye ne mai ji da ƙuruciya da gayu, ga kuma naira. Cikin sakanin da ba za su wuce 3 zuwa 4 ba, ta gama ƙare mishi kallo ta cikin gilashin da ke fuskarta, kai ba za ka ce shi take kallo ba saboda yadda ta tsare gida. Shekarunsa ba za su wuce 24 zuwa da 5 ba lissafinta. Muryarsa ce ta da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Ya ce, "Hi baby, I am Sabbir Salis Mai Naira, amma an fi kirana da SS Gidan Naira." Ya faɗa haka yana miƙa mata hannu alamar su gaisa. Hannun nasa take bi da kallo, ita bata bashi nata ba, kuma bata masa magana ba. Ɗan sosa sumar kansa ya ganin bata kula shi ba, sannan ya cusa hannun shi ɗaya cikin aljihun wando ya gyara tsayuwarsa, sannan ya ce, "Please kyakkyawa. A taƙaice dai za mu iya zama abokai?" Ya faɗa yana wani kanne mata ido ɗaya irin na tatattun 'yan duniya. "Oh, da gaske, amma saboda me za mu zama abokai?" Ta tambaya ba tare da ta bari sun haɗa ido ba, don kuwa sai ya sa ta bashi lambar ta ba tare da ta sani ba da waɗannan shegun idanun nasa. Murmushi ya ce, "Saboda ke kyakkyawa ce," ya ba ta amsa yana ƙara kashe murya. Za ta iya cewa ya bata dariya da wannan kashe murya haka ko mace albarka, ba tare da ta kuma kallon shi ba ta ce, Sunana Laila Abubakar Mai Kyau." Ta faɗa tana yamutsa fuska dan ya takura mata shi ya sa ma ta faɗa masa sunanta Laila komai ta fanjama fanjam. "Laila, gaskiya sunan yayi, na yi murna da na haɗu da ke, na yi farin ciki." Ta ce ni ma haka, ta ba shi amsa tana ƙoƙarin barin wajen kuwa ta gaji da tsayuwar. Da sauri ya sha gabanta sannan ya ce, "Sorry, baki bani lamba 11 naki ba," ya faɗa yana marairaicewa tamkar maraya. Ganin dai zai tara mata mutane ne ya sa ta bashi lambar Laila, da yake duka wayoyin har ma da ta Halisa suna hannunta. Da sauri ya kwashe lambar da ta karanto masa cikin danƙarerriyar wayarsa don bala'i, saboda ya tabbatar sai da ya kira ya ji ko ta tance ko kuwa. Ɗauko wayar ta yi handbag ɗinta ta nuna masa sannan ta ce, "Shikenan, ko da wani abu?" Murmushi ya ganin ya samu lambar ta, ita kuwa Afifa ba ta tsaya jin surutun da yake ƙoƙarin yi mata ba ta bar wajen. Jin an dafa kafaɗarsa ya sa shi juyowa ya ce, "A Haidar, kai ne ashe." Murmushi ya yi da rai sannan ya ce, "To ya an samu nasara ko kuwa?" Ya tambaya yana kallon Sabbir da fuskarsa take ɗauke da ƙayataccen murmushi. Ya ce, "An samu da ƙyar amma fa," ya faɗa yana dafe saitin zuciyarsa. "To kai sharshar da kai tun da ka samu, Haidar," ya faɗa cikin murmushi yana ci gaba da cewa, "Amma na ji kamar ‘yar uwarta ka ce kana so fa, to ya haka?" Ɓangaren Afifa kuwa fita ta yi daga wajen da suka fita ta wajen da suka yi fakin motocinsu tana jiran Salisa. A taƙaice dai sa Afifa ba su suka bar gurin birthday ɗin ba sai wajen 8 na dare. Burinsu bai wuce a ce Daddy bai dawo ba, don sun san idan ya dawo kashinsu ya bushe. "Wayyo Allah, rashin sa'a," cewar Halisa lokacin da security gate ya wangale musu wangamemen gate ɗin katafaren gidan nasu. Idonsu bai sauka a ko'ina ba sai a parking space. Da jerin motocin Mr. Mai Kyau da suke a fake suka yi arba. Ko gama daidaita fakin Halisa ba ta yi da ta yi direban nasu yanzu ba ta yi ba suka fito dukkaninsu. Falo suka shiga da Mr. Mai Kyau suka fara cin karo yana kai kawo a ƙaton falon hankali a tashi. A hankali suka fara tako sadaf-sadaf kamar marasa gaskiya cikin falon, ai kuwa kamar an ce Mr. Mai Kyau ya juyo, Suka yi ido huɗu da Afifa, dama ita ce a gaba. Da sauri ya ƙaraso gurin, hannunta da ke rawa kamar mazari ya kamo a hankali ya fara magana kamar mai jin tsoron wani abu ya raba shi da ita shalilansa. Shalilina, ba abin da ya same ki, please ki gaya min, gaba ɗaya na shiga damuwa na dawo gida ba ku nan. Murmushi Afifa ta yi kana ta ƙara jin ƙaunar mahaifin nata da wannan ƙauna da yake nuna mata da kulawa. Ta ce, "A Daddy, kar ka damu, in dai ni ce babu abin da zai same ni muddin kana tare da ni, lovely daddy. Yanzu birthday party ɗin Zara classmate ɗinmu muka je, mun yi tunanin ba za ka bar mu ba, shi ya sa muka yi satar hanya, amma muna baka haƙuri, ka yi haƙuri." To amma shalele, me yasa ba za ku tafi da masu gadi ba? Kun fa san yadda ƙasar nan ta lalace, Mr. Mai kyau ya kuma faɗa. Daddy, mu fa ba ma son hayaniya ne, shi yasa ba mu tafi da escort ba. Tun kafin ya kuma cewa komai ta riga shi da ƙara faɗin, "Ina son na yi wanka, na gaji sosai Daddy." Murmushi Mr. Mai kyau ya yi sannan ya ce, "To shi kenan shalele na, yi sauri ki je ki wanka ki huta," ya faɗa yana duban inda Salisa suke, sai dai me wayan babu su, sun gudu. Ya girgiza kai cikin murmushi irin na manya. Dariya Afifa ta yi ta ce, "Daddy kenan, ai tun da suka shige bedroom nasu," ta faɗa tana murmushi. Daddy bai kuma cewa komai ba ya wuce dining table wajen matar gidan, wato Hajiya Rafi'at, Mrs. Mai kyau. Sai dai yaranta sun fi kiranta da Momi da kuma Momi Rafi'at, musamman Zainab da Afifa sun fi kiranta da haka a matsayinta na kishiyar mahaifiyarsu Hajara da ta daɗe da rasuwa tun haihuwar Afifa. Momi Rafi'a ta kasance kyakkyawar Bafulatana ce, kyakkyawar ƙarshe ajin farko. Ta kasance mace mai son a girmama ta. Ta kasance mace mai son mijinta Mr. Mai kyau fiye da komai a rayuwarta. Na biyu, ta kasance mace mai bala'in saurin fushi da gaza fahimta, kuma ita tana so a fahimce ta. Na uku, ta kasance mace mai bala'in iya ɗaukar wanka da shiga na kece raini, domin kuwa wani lokacin idan ta ɗauki wanka ta saka mayafi da glass, kai ba za ka yi tunanin shekarunta 50 da ɗoriya ba a duniya. Tunani kawai za ka wuce ka yi ka ce ba ta fi shekaru 30 ba. Ta kasance babu waɗanda ta taɓa tsana a duniya, ko na ce ta tsana sama da Zainab da ƙanwarta Afifa, ta tsane su sama da mutuwarta. Sai dai bata taɓa nunawa ko a fuska ba tun shekaru 11 baya da ta yi kuskuren yi wa Zainab da Afifa dukan mutuwa akan dalilin da bai kai ya kawo ba. Ai kuwa a lokacin ta ga masifa da bala'i, domin sai da mijinta ya sake ta a lokacin kuma ya ɗauki yaransa Zainab da Afifa ya bar ƙasar da su tsawon shekara 6, sannan da ƙyar aka samu ya dawo. Tun lokacin ba ta ƙara yunƙuri ko gigin sake dukansu ba. Sai dai ba wai don tsanarsu ba ta bar zuciyarta ba ne yanzu, a'a, sai dai don ta ba ta so mijinta ya ƙara sakinta, domin wancan lokacin da ya sake ta ta sha matuƙar wahala kafin ya dawo da ita, don sai da ta shekara guda cir sannan aka samu ya haƙura aka mayar da aurensu. Shi yasa take danne tsanar tasa zuciyarta, ba wai don ta ƙyale su ba, a'a, kawai ɗaurin talala ta yi musu, ya gama nuna musu ƙaunar, ita kuma ta san yadda za ta yi da su. Da yake tana da katafaren asibiti nata na ƙashin kanta tsakiyar garin Abuja, tana aiki a can, shi yasa mafi yawan lokuta take cikin busy, da yake asibitin nata asibitin ƙashi ne. Yau ma kusan ƙarfe 6 na yamma ta dawo daga asibiti a gajiye, ta sami mijinta Mr. Mai kyau cikin tashin hankali, wai ya dawo gida bai ga shalelansa ba, hankalin shi ya tashi yake faɗa mata. Abin ba ƙaramin sosa mata rai yayi ba da haushi, kawai ba yadda ta iya ne ta danne ɓacin ranta ta ƙi kula shi, sai dai abin yana nukurkusarta a ƙasar rai. To ban da latsin tunani da rashin son gaskiya. Afifa ce kaɗai ba ta gidan, Ai har da su Laila da Halisa, amma Afifa ya tuna kawai saboda ita ce 'yar gwal ko? Da ta gaji da abin nasa, bayan ta yi wanka ta shirya cikin jallabiya ruwan madara da mayafi shine ta fito falon ƙasa inda yake tsaye har yanzu bata kula shi ba, ta ƙarasa haɗaɗɗen dining room ɗin ma'aikata suka yi serving nata, ta fara cin abinci hankali kwance. Tana nan zaune Afifa suka shigo falon kuma tana jin duka abin da suka tattauna, sai dai bata kula su ba. Har Mr. Mai kyau ya dawo dining room ɗin ya zauna cikin washe baki. Ma'aikaciyar ce cikin rawar jiki ta fara kici-kicin serving ɗinsa, aiko cikin zafin nama. Momi Rafi'a ta saurin miƙewa tana mai dakawa 'yar aikin tsawa akan za ta yi serving mijinta abincin da ko da gigin wasa ba su taɓa ba. Tana mata tsiya don bala'i, gefe guda kuma tana antayawa Afifa da za ta wuce ta side ɗin hararar tsana. Ita ma Afifa bata kuma magana ba, ta nufi bedroom ɗinta, ko kula Momi Rafi'a da ke antaya mata harara ta gefen ido bata yi ba. Bari mu koma garin Kano. Da gudu ta shigo bedroom ɗin tana kwalawa Jidda kira. "Jidda, Jidda, ke Jidda." Hango ta tai tana saman gado ta yi ɗaiɗai tana kwasar bacci. Da sauri ta hau kan gadon tana kiran sunanta. "Jidda, ki tashi, takardar ki ta fito, nan da wata ɗaya za ki fito gasar sarauniyar kyau matakin jiha." A hankali ta buɗe fararen idanunta ta ware su a kan fuskar Humaira da ke mata magana. Maƙalƙale Humaira ta yi ta miƙe tsaye tana rawa da juyi a saman gadon, ita ma Humaira tana taya ta. Da sauri ta dira daga saman gadon ta fita daga bedroom ɗin gaba ɗaya, ita ma Humaira ta rufa mata baya da gudu ta ɗare jikinta. Wata ‘yar kyakkyawar duma-dumar mata baƙa da ke falon wacce ba za ta wuce shekaru 44 ba zuwa da 5 tana faɗin, "Anti, na yi nasara, zan fito gasar sarauniyar kyau matakin jiha nan da wata ɗaya." Da sauri ‘yar duma-dumar matar da Jidda take kira da anti ta yi saurin yin rejecting ɗin wayar da take yi, sannan ta juyo da Jidda gabanta tana tambayar ta abin da ke faruwa. Cike da farin ciki Jidda ta ce, "Anti, an zaɓe ni zan fito gasar sarauniyar kyau matakin jiha fa." Ƙayataccen murmushi anti ta yi ba tare da ta ce komai ba, ita ma Jidda bakin ta washe yake kamar gonar auduga. Zama ta yi saman two-seater kusa da Humaira tana faɗin, "Anti, yau ina cikin farin ciki, burina ya kusa cika, zan zama sarauniyar kyau." Ta faɗa tana rungumo hannunta a ƙirji tana lumshe kyawawan idanunta kamar mai jin bacci. "Murnar me ake yi ne, British Queen?" Muryar Hisham ta ji yana magana, da sauri ta juya tana kallon ƙofar falon da wajen da ta jiyo muryar shi. Tsaye yake jikin ƙofar ya rungumo hannun shi baya yana sakar mata ƙayataccen murmushi. Da gudu ta miƙe tsaye ta ƙarasa gurin shi. Sai kuma ta fasa rungume shi ta tsaya a gaban shi tana sauke ajiyar zuciya. Cikin murya mai sanyi ta ce, "Yaya, Yaya H, yau ina cikin farin ciki, burina zai cika, an zaɓe ni a cikin waɗanda za su fito gasar sarauniyar kyau matakin jiha." "Da gaske take? Ku rantse mana," ya tambaya yana kallon Humaira da ke murmushi, ɗaga mishi kanta ta yi alamar haka ne. Gyara tsayuwarsa ya yi a gabanta kamar wani soja ya sara mata yana dariya, ita ma sarawa ta yi tana murmushi ta ce, "Yaya H, kaga daga na zama sarauniyar kyau ta jiha sai ta ƙasa, daga ƙasa sai ta duniya ko?" Ta tambaya tana kallon shi. Dariyar da ba shiri anti ta yi tana faɗin, "Yarinya kenan, wa ya faɗa miki daga na jiha sai na ƙasa? Akwai wasu gaba." "Wane da wane ne kenan?" Jidda ta tambayi anti tana zama a kujera bayan ta dawo gurin. Dukansu gyara zama suka yi suna kallon anti. Murmushi anti ta yi a zuciyarta ta ce, "An zo gurin yarinya Jidda. Mu je zuwa."
Muskudawa ta yi sannan ta ce, na farko dai da a ce a ƙauye kike ko sai kin fara cin na local government sannan a zo na state, idan shi ma na state kin ci sai a zo na state 36 na ƙasar nan, shi ma sai kin yi winning sannan kuma a zo na ƙasa bayan wasu ƙananu da za a yi waɗanda su ba dole ba ne domin ko an yi ko ba a yi ba za a iya shiga na ƙasa. Kana zuwa haɗa 'yan waɗannan ƙasar da wancan ƙasar shi ma idan kin yi winning akwai wasu da yawa sannan kuma a zo uban gayya wato gasar duniya gaba ɗaya. Jikin Jidda ne sanyi jin waɗannan uban lissafi da ake mata. State ɗin ma ya aka ƙare balle na duniya. Allah ya sa ta ci na jihar ma tukunna. To dama haka abin yake idan aka zo magana sai ta ji jikinta ya yi sanyi laƙwas. Ai ni na san dai Jidda ce za ta cinye waɗannan tuni. Wai ba ku ga wannan kyawun ba ne? Ai ko wata 'yar Amerika ma albarka. Tashi Jidda. Wai da haba Jidda tana ya za a yi kusa ta sare da ƙwarin gwiwa haka. Haba mana ke ɗin ke ce sarauniyar kyau kar ki damu kuma ke ce a gidan nan. Humaira ce duk dai waɗannan maganar a domin kwantar ma Jidda hankali fuskar ta ɗauke da ƙayataccen murmushi ta ce ko ba haka ba ya H. Da sauri ya ce haka ne mana ‘yar haka ne mana. Ganin yadda jikin Jidda ɗin har yanzu yake a sanye sa anti faɗin kuma ai na san yarinyar tawa kyakkyawa ce za ta ciyo mana kyauta ta musamman na san da wannan. Washe baki Jidda tai don kuwa a kullum tana so ta ji ana yabanta ana ƙara mata ƙarfin gwiwa ana ƙara zuga ta kan tana hayaƙi. Kin ga kuwa sai a fara shirye-shirye ko cewar Humaira. Da sauri Jidda ta ce eh haka ne to amma da me za a fara? Ku shirya kawai na kai ku ku yi shopping tun da yau kuma za ku zaɓo duk abin da ranku ke so na ɗau nauyin biya. Hisham ya faɗa yana kallon Humaira da ita Jidda. Da sauri suka miƙe tsaitsaye har da rige-rige suka ce ka ba minti 5 kawai yanzu za mu zo ba za mu ɓata ma lokaci ba. Suka faɗa a tare suna nufar hanyar staircase domin shiga bedroom don shiri domin kuwa a kullum burinsu a fita shopping ba sa gajiya sam ko kaɗan da fita. Sallama suka yi ma anti bayan sun shirya suka fita shopping mall. Ai kuwa dai sun jido kaya kala-kala a wajaje daban-daban wani ma ba amfani zai yi ba kawai dai don a kashe kuɗaɗe suka jido. Ba su suka dawo ba sai da suka biya suka sha ice cream, cheese da burger tukunna. Daga ƙarshe ma sai da aka biya da su suka yi salon sannan suka dawo gida. Ai kuwa dai a gajiye suka dawo gidan domin kuwa ko gurin anti ba su biya ba don kuwa ba ƙaramin gajiya suka kwaso ba zuwa lokacin dare ya lola kowannen su wucewa bedroom ɗinsa yayi domin samun hutu. Bari mu koma birnin tarayya Abuja. Ɓangaren Laila tsaf ta shirya cikin kayan bacci pink kala mai taushi har za ta kwanta ta tuna bata amsa wayar ta wajen Afifa ba. Don haka hijab ta sanya jikinta sannan ta fito daga bedroom ɗinta. Sai da ta fara biyawa kicin ta da black coffee mai kauri sannan ta nufi bedroom ɗin Afifa. Ƙwanƙwasa ƙofar ta yi daga ciki Afifa ta ba ta izinin shiga. Kwance ta same ta ta yi daidai ɗaiɗai saman bedroom saman royal bed ɗinta tana ibadar da aka saba wato chatting. Zama ta kan stool na dressing mirror sannan ba tare da ta kalle ta ba ta ce malamar chatting ba ni wayata. Ita ma Afifa ba tare da ta kalle ta ba saboda yadda gaba ɗaya hankalinta ya kan tsadaddiyar wayarta da ke hannunta chatting da ƙawaye ya ɗauke mata hankali. Ta yi mata nuni da kan gadon daga gefenta ƙarasawa Laila ta yi sannan ta ɗauki handbag ta ciro wayarta ciki kana ta koma ta zauna sannan wata kan wata dogon stool da ke ɗakin kana ta kunna wayarta da yake a kashe take.
Ai kuwa kamar jira ake ta kunna, sai ga saƙonni na ta tururuwar shigowa, can kuma sai ga kira ya shigo na wata namba da bata sani ba. Don haka bata ɗaga kiran ba saboda tsarin ta kenan, sai da aka jera kira wajen uku sannan da ta gaji ta kira ta saka wayar a silent. Ganin ta ki ɗaukar kiran da ake mata ne, gashi kuma shi mai kiran ya ƙi haƙura, ya sa Afifa da ringing ɗin wayar ya ishe ta. Ta ɗago tana kallon Laila, kana ta ce, "Laila ta, ana kiran ki fa, ko baki ji ba ne?" Tsaki Laila ta ja sannan ta ce, "Kin san dai bana ɗaukar lambar da ban sani ba ko? Ki ɗaga ki ji ko waye mana tunda an ki daina kira. Kika sani ko wani abu mai muhimmanci ne?" Ya matsa kyakkyawar fuskar ta Laila ta yi ta ce, "Bana jin haka, kawai dai mara aikin yi ne." Sakowa Afifa ta yi daga kan gadon tana shirin ɗaga kiran wayar ta yanke, saboda haka komawa ta yi ta zauna ta ci gaba da latsa wayarta. Laila za ta yi magana wani kiran ya sake shigowa, ɗagawa ta yi amma ba ta yi magana ba. Ta saka wayar a handsfree. Jin ba yi magana ba sai fama ajiyar zuciya da ake saukewa ya sa ta yi kamar za ta katse kiran. Da sauri Afifa ta yi mata alama kar ki katse, ki jira tukunna. Cikin wata iriyar murya mai sanyi daga can ɓangaren mai kiran wayar ya sallama cikin kyawawan yaran Mr. Mai kyau da ke bedroom ɗin, wato Afifa da Laila, rasa wanda zai amsa sallamar akai, sai can Laila ta yi ƙarfin halin amsawa. A gajarce ta amsa kuma a taƙaice sannan a fusace. Wata kalar ajiyar zuciya aka kuma saukewa ta can ɗaya ɓangaren mai kiran sannan aka fara magana kamar haka. "Laila ta tuya kike? Kin isa gida lafiya? Ina ta kira baki ɗauka ba har na karaya fa, sai na ji kamar ban samu shiga ba. Hala da yi duk gajiyar birthday ɗin ne." Shiru ya da maganar jin kamar hankalinta baya kan shi tunda bata yi magana ba. Ya ce, "Hello Laila ƙawata, kina ji na? Please ki ce wani abu mana." Da sauri da mamaki ya kusa kashe ta Laila ta ce, "Wrong number, malam, kai waye kuma sannan me ya haɗina da kai?" Jin tana ƙoƙarin katse kiran ya sa shi faɗa, "Laila Abubakar mai kyau, ko ba ita ba ce?" A mugun fusace Laila ta ce, "Ni ne, sai aka yi yaya?" Ya ce, "Na ce sai aka yi yaya, za ka takura min fa." Ta yi maganar a fusace domin kuwa akwai ta da saurin hawa kamar Momi Rafi'at mahaifiyarta. "O, baki gane mai maganar ba kenan?" Ta ce, "Ban gane ba." Ya ce, "Sabbir Salis mai naira ne da muka haɗu da ke wajen birthday party ɗin classmate ɗin ku ɗazun nan." Dariya ne kusa kama Afifa amma ta yi saurin kunshewa, ita kuwa Laila mamaki yana ta cewa komai. "Kina ji na kuwa?" Sabbir ya faɗa daga ɓangaren shi. Ta ce a taƙaice tana magajiya da wannan gajiyayyen mutumin. "Ok, to shikenan, na ji kamar bacci ke ji, bari na barki kawai ki mafarki na fa, kin ji ko my friend ita, bye bye." Tana shirin yin magana ya katse kiran. Baki sake Laila take bin wayar da kallo tana mamakin yaushe har suka haɗu da shi. Wai har ta bashi namba, ita da ko lambar namiji ɗaya babu a wayarta daga na daddy sai na uncles ɗinta da kuma yayyinta maza na dangi shi kenan. Ganin yadda Laila take bin wayar da kallo kamar wacce bata cikin hayyacinta ya sa Afifa ta ɓota. Firgita da hayyacinta tana kallonta. "Menene haka kuma, ba saurayinki ba ne zaki wani kamar baki san shi ba a gabana?" Afifa ta faɗa tana cin magani kamar da gaske. Da sauri Laila ta ce, "Ni wallahi ban ma san shi ba, ke ma dai kin san ba abin da yake haɗa ni da maza, hasali ma tsoron su nake saboda namiji ba abin yadda ba ne. Ki duba saboda namiji Zainab ta koma wata kalar rayuwa wadda farin ciki ya ƙaranci a ciki." Shiru tai tana tunani, ita kwa Afifa ta zuba mata idanu tana kallonta. Gaskiya Laila ta faɗa, wasu mazan abin tsoro ne. Tun daga shi a dalilin ɗa namiji Zainab ta faɗa mummunan hali, amma ai ba duka aka taro aka zama ɗaya ba. "Oh yes, na gano shi," Laila ta faɗa tana bin Afifa da kallon tuhuma.
Kin gano shi waye shi? Kuma me yasa kike min wannan kallon kamar na yi miki sata? Afifa ta faɗa cikin tsare gida. Ba shi ba ne wannan guy ɗin da na gan ku ɗazu wajen birthday ɗin Zara, Laila ta faɗa tana kallon Afifa, sannan ta ci gaba da faɗin. Wato idan na fahimta ya takura miki sai kin bashi lambarki, shi ne kika bashi nawa kamar yadda kika saba ko? Shi kuma har da kirana da murya kamar mai daɗi. Nan ta ja tsaki. Ita dai Afifa dariya kawai take yi tana mamakin kaifin tunani irin na Laila, tana jin yadda Laila ke ƙarewa Sabir cin mutunci. Ki yi dariya da kyau, daga kiyar shi sai na koya muku hankali, daga kaina ba zai ƙara takurawa mata ba. Laila ta faɗa a kufule ganin yadda Afifa ta mayar da ita abin dariya. Tsayawa Afifa ta yi da dariyar da take yi tana kallon Laila, sai kuma ta kuma fashewa da dariya tana nuna Laila da yatsa ta ce, "Kalle ki yanzu nan kika gama cewa kina tsoron maza fa, sai kuma ki ce za ki koya mishi hankali." Shiru tun Laila ta yi bata ce komai ba sai faman muzurai da take tana hura hanci. Ganin haka ya sa Afifa ta miƙa mata wayarta. "Duba ki gani, na samo zazzafan kaya ne. Mai zafi fa. Sosai zai taimaka min wajen shiga ta na gasa." Afifa ta faɗa tana miƙa Laila wayar da ta ga alamar kamar ranta ya ɓaci. Ko kallon wayar Laila ba ta yi ba ta miƙe ta bar ɗakin tana faɗin, "Ba ni da lokaci yanzu, amma wataƙila gobe. Dama dai kayan makeup ne to wataƙila na duba, amma fa dai an ci mugun sa'a." Afifa ba ta ce komai ba har Laila ta fita, ita ma tashi ta yi ta fita zuwa bedroom ɗin Zainab ta wuce. Saman sallaya ta hango ta da alama sallah take, don haka ba ta ƙarasa shiga ba, ta juya bedroom ɗinta tana mamakin halin Zainab. Wani lokacin tana abu kamar mai hankali, wani lokacin kuma kamar mai taɓin ƙwaƙwalwa ko kuma mai shafin aljanu. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah